Malam Zirgi, nan kuma ina ne ka kawo mu?
Wannan tsibirin mai daji kenan. Eh, wannan hadarin da ke tsibirin mai daji, wannan hadarin da ke gurin nan ya fi wanda muka bari a baya.
Ya fi wanda muka bari a baya?
Kwarai ma kuwa.
Da hatsarin da muka buce wannan a ce ya fi shi?
Kana mamaki kenan?
To kuma ka san da haka za ka kawo mu wannan waje?
Kana da hankali ma kuwa?
Gaskiya ni kawai mu koma, gaskiya kawai mu koma.
Mu koma? Mu koma? To ai dole ce ta kawo mu, kuma dole sai mun je.
Ni gaskiya na koma kawai aka yi.
Kai baka da hankali, baka san ma me kake ba. Ka manta irin rundunar da za su shigo cikin ainihin garinmu? Ka manta masifin?
Kai har ka zo ka ga idanuwa na kake kira na kake ce min ni kake ce min Iro.
Waye kai?
Ni abokin ma'aifinka ne, kuma zaka zo kake kira na da suna na kai Iro.
Dan abokin mahaifina ne kai? Me
Ka daina nuna min hannun a idanuwa na.
To waye kai?
Eh?
Waye kai? Fitsari ne.
Fitsari kuma?
Eh.
Baka san gonar waye bane boy?
Na sani.
Gonar Ira ce fa, baka san ba a fitsari ba nan?
To ni nayi.
Kai ka ce?
Eh, nayi.
Tab. Ai ina duba maka abin da zai biyo baya.
To ya biyo bayan, yanzu ma daga wajen shi nake.
Me yake faruwa? Me ka iyo a gidan nan?
Zuwa nan shi ma na ci mai mutunci a can.
Eh, ku fa yaran nan na zamani fa ba ku da kunya, ba ku da ta ido.
Ba za mu yi ta idan ba.
Ba ku da kunya, To ko ka kiyaye abin da zai biyo baya.
Ba za mu taɓa yin ta idan ba.
Waccan gonar da kake ji da gani ba a yin fitsari a nan.
To ni nayi. Duk abin da zai faru ya faru.
Kai, tunanin me kake?
Gaskiya na yi na kaina na san na aikata babban kuskure a rayuwata.
Eh.
Abin da ne wa wannan mutumi na Iro ya dace a ce ya yafe mun. Har yanzu bai yafe mun ba, ya banni ina ta gamo da wa'annan cikin bala'e bala'en.
To ba duka ka janyo mana ba? Ba duka ka samu a cikin masifa ba?
Gaskiya ni komawa zan yi. Ka da in mutu a nan wajen, gwara in je can gida in mutu a cikin ƴan uwana. Gaskiya ba zan iya ba, komawa zan yi.
Gwara ka mutu a wajen ƴan uwanka?
Gaskiya shine kawai.
Hadarin da muka wuce a baya, kana tunanin kai kaɗai zaka iya tsallake shi ne?
Wannan kuma Allah zai kare ni, na san da kai da babu kai Allah zai kare ni, zan tsallake shi insha Allah.
To shi ma wannan da zaka yi da ka zo mu je, shi ma Allah zai tsare mu.
Ni gaskiya a'a, kawai gwara in koma can gida in mutu a cikin gidanmu, gaskiya ba zai yi in mutu a cikin wannan ungurmin jejin ba.
To kai baka tunanin masifin da za su afku ne a cikin garin ne? Eh?
Ni kawai gaskiya a'a, kawai koma menene faru ni ba zan yi wani koma zan yi kawai.
Koma za ka yi?
Eh, koma kawai zan yi.
To ni zan je, ni zan tafi, ni zan tafi.
To shikenan, kawai ka je.
Saboda masifin da za su je su afku. Lalle wannan bai san masifar da za ta afku bane ba da zuwan kwarangwal ɗin nan. Ni amma wallahi ni sai na je. Ko me zai faru da ni sai dai ya faru da ni, amma ni wallahi sai na je. Lalle ma yaran nan mara mutunci. Kai?
Inna lillahi wa inna ilaihi
Kai, me ka tsibirin mai daji? Menene shirin ka?
Ba komai.
Ka shigo tsibirin mai daji. Me ka tsibirin mai daji?
Da ni da wani ɗan uwana muka zo wajen shi muka zo.
Kai ka san hadarin da yake cikin wannan jejin kuwa?
A'a.
To manya-manyan bokaye ma zuwa suke da 'yan ta'adda cikin wannan jejin. To ni ma duk shiri na da ƙyar na sha an kashe min ɗan uwana. Na me ma shirin ka kai tukunna, me shirin ka?
Da ni da wani ɗan uwana muka zo.
Kawai ka shigo tsibirin mai daji baka san ba ka da shiri. To duk shiri na ni ma na an kashe min ɗan uwana a hayin nan. In kana mamaki kuma jarraba ka sheka Hausa magana. Wayannan da kake gani su ne dakarun mai jeji.
Wannan wannan ɗin nan?
Sun dawo daga yaƙi. Amma kuma wani abu ka tafka babban kuskure da ka shigo wannan jeji da baka da shiri.
Wallahi da yake mun zo da ni da wani ɗan uwana ne, sunan shi Malam Zulfi, akan zai mun jagora zuwa wajen mai jeji. Na taɓa yi wa Malam Ira rashin kunya. Da na mai rashin kunya sai ki turo min da wasu abubuwa wanda ma za ga hankali baya ɗaukar su, wasu irin halittu.
Yana tsotsorata ni, ina ta gudu, har yau na kasa ƙarasawa gida.
Ta na san Malam Iro. Iro babban boka ne. Shi ma yana zuwa nan sosai, yana zuwa.
Shi ma?
Eh, babban boka ne, amma zan maka wani taimako.
Yawwa.
Zan ɗaura ka a hanya wadda za ka tafi zuwa inda kake so. Insha Allah ba za ka haɗu da kowa ba, za ka tada ɗan uwanka. Kaga?
Eh.
Nan ita ce hanyar ka.
To.
Idan ka bi nan, haka za ka yi. Insha Allah inda ka bi daidai abin da aka gaya ma, za ka je har inda kake so ka je, sannan kuma za ka haɗa ɗan uwanka wanda kake so ka gani.
To. Tom, na gode.
Kar ka saba hanya, wannan hanyar in ka bi ta har inda kake so ka je.
Tom, na gode.
To.